Kai in tafi ko wani abu ne na maza, saboda lokacin da aka kira mu aka ce zan tafi, mutane da yawa sun samu mahaifina suna ce mishi, "A'a, me yasa zaka bar ɗiyarka ƴar ƙararrama, duka shekaran ta 14, 15?" Ban kai 15 ba lokacin, ban kai shekara sha biyar ba.
A wace shekara ce kenan?
Me yasa zaka tafi?
A wace shekara kika je?
A 2018.
Kina aji nawa?
Ina SS1 lokacin na gama, zan je SS2 kenan ba. To lokacin shekara ta 14 kenan, ko gab da zan yi 15.
Malama Shafa'atu, kina ɗaya daga cikin waɗanda suka samu sa'ar zuwa ƙasar Amurka a wannan shiri na YES. A matsayinki na mace, za mu so mu ji irin ideoyi ko experience ɗinki a wannan tafiya da kika yi.
To, experience ɗina gaskiya, na ji na yi enjoying ɗin shi sosai, cause lokacin da na tafi da farko farko na akwai ban san yadda zan ce ba, but mutane a nan wurin suna ɗauka kamar cewa dan ina mace kai in tafi ko wani abu ne na maza, saboda lokacin da aka kira mu aka ce zan tafi, mutane da yawa sun samu mahaifina suna ce mishi, "A'a, me yasa zaka bar ɗiyarka ƴar ƙararrama, duka shekaran ta 14, 15?" Ban kai 15 ba lokacin, ban kai shekara sha biyar ba.
A wace shekara ce kenan?
Me yasa zaka tafi?
A wace shekara kika je?
A 2018.
Kina aji nawa?
Ina SS1 lokacin na gama, zan je SS2 kenan ba. To lokacin shekara ta 14 kenan, ko gab da zan yi 15. Mutane sukan ce mishi, "Dan me yasa zaka bar ƙaramar ɗiyarka, gata tana mace?" Ba kamar inda ƙanina ne a lokacin sai a ce ya kamata ya tafi. Amma babana ya ce, "A'a, lafiya lau, a barta ta je, ai wannan wani experience ne." Da kuma a lokacin dama gaskiya na taɓa zuwa, amma na je na yi sati 2 ne. To lokacin da na je, abubuwa gaskiya they were very different, cause ba irin abin da na saba da shi bane a nan.
Akwai bambance-bambance.
Na'am?
Cewa ne akwai bambance-bambance can kenan.
Akwai sosai sosai. Abincin daban kuma wanda na zauna da su, su ma Turawa ne.
To yanzu in muka ɗauka da kika je kai tsaye da kika shiga aji, me kika koya?
System ɗinsu ko gaskiya, eh, tsarin su daban yake a nan gun, cause kamar yanzu nan in ka shiga a makaranta za a ce maka ko science za ka yi ko kuma art za ka yi, su can gaba ɗaya tare yake.
Tsari.
To dole za ka zauna ka ga a'a, akwai courses ɗin da ya kamata dole sai ka gama da su kafin kai graduating. To ni lokacin na yi su mathematics, su English, sai kuma na yi su gym class, abin da ban taɓa yi a nan ba. Sai kuma har wannan ɗin ma ɗinki na yi da designing na kaya.
Okay. So katamaimai yanzu me za a iya cewa da kika je kin koyo waɗanda kika zo nan suka ƴan uwanki mata suka amfana?
To, muna dai da na dawo sai na ƙoƙarin a'a, a lokacin nan ina ga gaskiya tunani I wanted to change, irin in canja yanda mutane ke tunanin cewa a'a, wai dan kina mace kar ki wani abu. Akwai abubuwa da yawa nan a arewa zaka ga ana cewa a'a, dan kina mace dan haka ke kar ki kaza ko kar ki koyi kaza. To ina ga lokacin da na dawo, that was what I wanted, irin sosai in ga na canja.
To kamar da me da me kika canza ko kuma kika koyar wanda za a iya ki iya alfahari da shi bayan zuwanki America, ga abin da kika koya, bayan dawowarki ga abubuwan da kika amfanar da mata ƴan uwanki?
To lokacin da na dawo, gab da lokacin ina dawowa sai na SS3, sai na je jami'a. To da na je jami'a akwai wani project da na yi, da muka yi lokacin, ni yanzu software engineering na karanta. To lokacin ina software engineering sai muka haɗa mata ne duka 'yan shekara lokacin teenagers dai, 16, 17, 18. Muka koya musu irin computer skills, su irin UX design.
Duk da yadda ake sarrafa kwamfuta da makamantansu.
Yawwa, eh.
Na'am. Okay. So kawo yanzu waɗanda kuka koyar wannan abubuwa, kina ganin suna ci gaba da amfana da abubuwa?
Da yawansu.
So bayan nan akwai wani abubuwa da kuka koyar?
Eh, muna projects gaskiya da yawa. Kamar akwai lokacin da muka yi wani breast cancer screening wanda za a tattara kamar mata a koya musu yanda za su ga in suna da cancer, breast cancer.
Wato Wato wannan ciwon daji na mama kenan da ake magana.
Shi. Sai kuma da Mubarak mun yi craft to career, inda aka koyar da irin su sabulu, Liquid sabulu, su abinci da ɗinki, sai kuma wane ne ma zan iya tunawa?
To yanzu wannan tafiya da kuka yi ƙasar Amurka, kuka je kuka zauna, akwai wani abu da ƙila ba za ki iya mantawa da shi ba ko kike kewa bayan zuwan ki can, wanda da a da baki san shi ba?
Da yawa.
Da yawa ko?
Kamar volunteering culture. Saboda na san mutane nan suna son yi, amma gaskiya yanda muke yi is very different da yanda suke. A lokacin nan da ina can gurin, na yi wani project da na haɗa ma wani, muka tara kuɗi ma wani orphanage a nan Najeriya. To lokacin na tuna lokacin da na je, irin sai nake cewa, a'a, to ni ta ya zan ma fara tara kuɗin nan? Saboda zan je ni mutane ba su san ni ba, ba wanda ka sani, kawai zaka je ka ce musu, a'a, ina da wannan project ɗin, akwai marayu a nan Najeriya da nake so in tattala ma kuɗi a kawo musu. Sai in ga lokacin ina ga sai ina tunanin, a'a, waye ma zai bada kuɗin shi ko irin wannan abin? Saboda gani nake kamar a nan like mutane kaɗan ne za su iya wannan abin. Sai nake gaya ma host family ina a can, nake cewa to ina so in yi wannan project ɗin amma ban san yadda zan fara ba. Sai ce min a'a, matan da nake zaune a gidanta, sai ce min a'a, ai wannan ba babban abu ne ba. To sai muka yi wannan flyers ɗin, sai kawai mu je mu kwankwasa a gidansu, a'a, dan Allah ina inviting ɗinku ku zo mu ci abinci rana kaza, sai in gaggaya muku abubuwan da ke faruwa. Lokacin da na da sai muka sa, I think a week after mun yi wannan, da suka zo mutane da yawa a community unguwan da muke sun zo, kusan mutane 50. Sai na musu bayanin yadda abin yake, sai kowa sai in kana da hali sai ka aje kuɗi ko wani abu. Sai da muka tara kusan dala 1,700 ko da 800, wurin wannan range ɗin. Sai na ba ma dama mai gidan marayun a nan, shi ma ɗan Najeriya ne, to sai muka bashi. I think wannan is one of the things gaskiya da
To Najeriya irin wannan abun da kika zo kin jarraba kin ga ya yiwu?
Ban jarraba ba tukunna dai.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.